Allah ya taimaka. Allah ba mu albarkar Nana Khadija da mijinta da jikokinta da ƴaƴayenta duka. Kuma alhamdulillahi, muna fata Allah ya sa wannan munasaba ta ɗore kuma a samu albarka abun. Babban al'amari shine cewa kamar da aka sani, wannan kira na su Malam Said Hafizahullah shine hankoron assasa al'umma wadda za ta masala addinin musulunci a aikace. To in aka ce Sayyida Khadija, za a ga cewa ita ce tushe, ita ce ginshiki wadda ta ba da goyon baya kuma ta tsaya tsayin daka ta kuma sadaukar da komai nata wajen wato ainihin ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gudunmuwa har addinin nan ya tabbata. Har ma kuma ya zo a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mastaqama hadha ad-din illa bi mali Khadija wa sayfi Ali bin Abi Talib. Wannan mashhurin hadisi ne, a duk kun san shi. Wannan addinin bai tsaye ba sai da dukiyar Khadija da kuma takobin Ali bin Abi Talib alaihi wassalam. To kaga wannan ya nuna cewa ashe wasu gwaraza ake buƙata, fitattun gwaraza, ko da ko 'yan ƙwarori ne. To da su Allah yake tabbatar da addini. Ai ba su kaɗai ne suka yi aiki ba, amma su suka fi fice. Ba su kaɗai, dandazon sahabbai ne. Sadda aka je fatawa Makka ta mutane sun kai wajen 4,000, amma daga wayannan ƙwaya biyun ya fara. Jajircewansu da kuma tsayuwan dakan da suka yi da sadaukar da suka shi ya samar da wannan. To muna fatan irin wannan a cikin wannan tafiya ya zama insha Allahu ta'ala an samar da wanda suke Khadijawa a cikin sistoci musamman, da kuma wanda za su kwafe mana Ali bin Abi Talib a cikin burazu musamman. Sai da Khadija ta sadaukar da komai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da gidanta da dukiyarta da komai nata, har ma yana ce mata, tana ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka bi ka ɗauka a matsayin, ka ɗauke ni a matsayin na ni matarka ce, to amma kuma duk abin da ka ga dama ka saka, ka sanya ni kamar a matsayin baiwa. Wato ta sadaukar da komai nata. Sai da ta kai sai da Khadija saboda sadaukarwa, lokacin da aka tsare su a Shi'ib Abi Talib, suna tankaɗa ƙasa suna ci yashi, suna tankaɗa, amma ba taɓa yin rauni ba. Lokacin sai da Fatima tana ba a yaye ta ba, tana ƙanƙanuwa, suna ana tankaɗa ƙasa ana. Sannan aka laraba aka samu ɗan itace, sai a tsigo itacen, sayun itacen ƴan lema lema, ita za a tsotsa a ji kishi, a yi maganin kishi. Saka kuma sahabbai sun zagaya ko aka ɗan tsuguna haka, aka ji ƙara takarda, kamar ana yin wani abu bisa takarda, sai su ga fata ce tsohuwa, sai a je a gyara, a wanke, a dafa, a ci. Amma haka suka yi suka kai musuluncin gaci, aka dake, ba su taɓa jin cewa ba zai yiwu ba. To a wannan zamanin namu na shubuhohi, kada ɓata maki waya, wannan zamanin namu na shubuhat wanda ake so a raba mutane da addini, musamman matasa, musamman matasa suna jin maƙiya, suna jin haushin matasa su rungumi addini. To kuma matasa su ne komi da komi. Al misali, yanzu akwai wani club na ƙwallo wanda ke da iri na? To me yasa ba a sa iri na? Duk club ɗin da ka je ya shahara, to ba iri na ciki ko? To yanzu akwai wata runduna ko kuma wata bataliya ta soja mai iri na? Sai suwa? To yanzu duk in ka zagaya irin ko 'yan sanda, custom, immigration, duk inda ka za ka ga matasa ne ciki, maza da mata, saboda su suke iyawa kuma lokacinsu ne, saboda suna da ƙarin lokaci gaba. Al misali, yanzu na kila akwai mai shekara 30 nan? To kaga mai 30, in ma za mu ɗiba kaɗan, saura 70 ko? Eh mana. Amma yanzu ni misali, in aka ce saura nawa, ya za ku ce? In aka ce saura nawa, ya za a ce? A azaba yadda zai iya ɗauka.
Amma mai 30 kaga saura 70 aƙalla, ko 80 ko 90 ma, ya 110 duk zai iya yiwuwa. Amma kamar ni yanzu aka ce to saura nawa kuma, to dai ka san dai ba a maimaita baya, zai wahala. Saboda haka kuna da lokaci gaban ku yanzu, ku dage ku ta recharging account ɗinku. Yanzu kuna ta yanzu wannan haɗuwar da kuka yi yana daga cikin recharge na account ɗin kowa. Yanzu account ɗinsa an zuba lada ta kyakkyawan niyyarsa da ikhlasinsa da goyon bayan gidan annabi da raya addinin annabi da wannan niyyar da ya zo, yanzu duk kowa an saka masa account ɗinsa. To a ce mutum tun yana ɗan shekara kaɗan ake zuba mashi account ɗinsa ya shekara 100, me kake ganin za a gani? To ka gani. Saboda haka kun yi sa'a. Ina ma ni ma matashi ne, da ma ni ma matashi ne. To ka gani? Da ma ni ma matashi ne. Saboda haka sai a dage kuma a zama masu haƙuri da juna da kuma biyayya da kuma tsari cikin al'amura. Duk abin da za a yi, a yi shawara a tsara. In ana tsari ana shawara to abu bai gurɓacewa. Sannan kuma duk Allah ya sa gaba a sa shi gaba. Wanda duk da wata baiwa a amfana da ita. Duk wanda Allah ya ma wata baiwa to a yi ƙoƙari a amfana da wannan baiwa ɗin. An lura ai. So sannan a yi ƙoƙari a kauce ma ɓata lokaci wajen latsa-latsan waya da ma irin kamar raddi da irin waɗannan abubuwa ɗin. Ka san waɗansu ba su da haƙuri, ko sadara ɗaya suka ga an rubuta sai su ɗauka su ma su ɓata lokacinsu. Maimakon su yi zikiri da kamun ya rubutun nan da zai yi salati 100. Salati 100 kana jin ladansa nawa ne? Salati 100. Wanda ya salati 100 Allah ta'ala zai masa 1000 ko? To ka gani. To salatin Allah 1000 nauyinsa nawa ne? To da ka ɓata lokaci ka rubuta sadara guda da bata da wani ma'ana, gara kai salatin annabi 100 ko istighfari 100. Duk ka huta. Sai ka ƙara cajin ɗin account ɗinka. An lura ai. To ta yi wa mutum ya ce to ai wannan zamani ne da in ba a yi raddi ba shubuhohi sun yawa, matsaloli da sauransu. Matsalolin duk cikin waya suke ko ba su cikin waya? Duk matsaloli cikin waya suke. Wanda bai da waya bai san ana matsala ba. Ko? Yawwa, wanda bai da waya to bai san ana matsala ba. Saboda haka kar ku biye ma matsala, kuma ba a maganinta, ba ka iya magance ta ta cikin waya ba. Sadda kake shi wani ma an ɗauke shi wannan aikin yaɗa matsala ɗin ne. To sannan kuma da ita matsala ba a maganinta. Kar ma ka ɓata lokacin cewa za ka magance matsala. Ni ina da irin tawa matsala, kai kana taka, wannan na taka, wannan. Saboda haka wanda ya ce sai ya magance matsala ko baya bari a yi matsala, shi ma yana da matsala. Matsalar shi shine baya bari a yi matsala. Shine matsalar sa shi kuma. To wannan kenan. To kuma insha Allah ta'ala ina muku fatan alkhairi. Allah ya muku albarka. Allah ya tsare ku. Kuma a dinga sa sai cikin addu'a ko da wani lokaci. A sa sai cikin addu'a da iyalinsa da dukkan yan uwa da ma ita harka din. Sannan kuma a roƙi sabati da istiqama. Babu wata hanya ko fikira wadda ke kullewa sai wannan fikira din. Ko mun daren dadewa, ko da za mu tsoho muna yi, to ita dai ce. Ita kadai ce. Da makiya da masoya duk sun yarda cewa malam abin da yake kira shine mafita al'umma. Illa dai suna ganin abin da wahala, ko ba zai yiwu ba, ko ƙasar gata ga yanda take, ko dai wani uzuri, amma ita kadai ce. Saboda haka mun riga mun kama dahir insha Allah. Muna muku fatan alkhairi. Allah mai shi ku lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi, ya muku albarka insha Allah. Muna yin addu'a bi haƙƙi Muhammadu wa alihi salawat. Allahumma salli ala Muhammad. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله. To Allah ya taimaka.